Wannan aya tana ba mu labarin cewa an samu wasu mutane a zamanin da. Waɗannan mutane sun fita daga gidajensu domin tsoron mutuwa, ba sa son su mutu. Suka fita daga gidajensu sai Allah Maɗaukaki ya kashe su. Bayan Allah ya amshi rayukansu kuma ya sake ba su rai, ya tada su suna masu rai. Abinda wannan aya take karantar da mu kenan. Labarin wasu mutane a zamanin da waɗanda ba su son mutuwa, kuma hakan Allah Maɗaukaki ya kashe su, ya sake tada su ya ba su rai. To su waye waɗannan mutane? Kuma menene darasin da musulmi yake samu game da labarinsu? Don babu shakka duk sa'ilin da Allah Maɗaukaki ya ba da wani labari a cikin Alƙur'ani, ba wai ya ba da labarin nan ne saboda ku ji daɗi ba kamar tatsuniya. Allah yana ba da labari ne domin akwai wani abin lura a cikinsa. Wato al'imamu Tabari ya kawo maganganu da dama. Malamai sun yi bayani kamar kashi uku dangane da waɗannan mutanen. Magana ta farko ita ce wadda al'imamu Tabari ya kawo ta a cikin littafin tarihinsa, Tarihu Tabari, a juzu'i na farko shafi na 459, labarin Ash'as bin Aslam al-Basri. Ya ce baina Umar yusalli, wata rana Sayyidina Umar yana sallah, Allah shi ƙara masa yarda. Wa yahudiyani khalfahu, ga wasu Yahudawa guda biyu suna zaune a bayansa. Qala ahaduhuma li sahibihi ahuwa huwa? Sai wancan ya ce na'am. Sayyidina Umar yana sallah, wasu Yahudawa suna zaune a bayansa suna hiran shi. Sai ɗaya daga ciki ce, a ko dai mutumin nan ne wannan? Sai ɗayan ya ce shi ne ai, shi ne, eh shi ne. A Umar yana jin ana faɗin haka yana sallah. Falamman fatala Umar, bayan Umar ya gama sallah sai yake tambayan su, ara'aita qawla ahadikuma li sahibihi a huwa huwa, ina sallah na ji kuna wata hira, shi ne wannan? Eh shi ne. A to me ya faru? Kala suka ce eh akwai abin da ya sa muke magana ka, ba shakka mun ga siffarka a cikin littafin Attaura, mun karanta siffarka a cikin littafin Attaura. Babu shakka Allah Maɗaukaki ya bayyana zuwan Annabi Muhammad a cikin littafin Attaura, kuma Allah ya bayyana wasu ma daga cikin sahabban Annabi Muhammad, ya bayyana siffofinsu. Allah ya faɗi inda za a haifi Annabi Muhammad da wajen da zai yi hijira ya koma, hatta yaƙe-yaƙen da za a yi, Allah ya faɗe su a cikin littafin Attaura. Banu Isra'ila suka shafe saboda ƙiyayya ga Annabi Muhammad. Don haka suna sane da zuwan manzon Allah. Shi Umar yana sallah, waɗannan Yahudawa masana ne, suna zaune a bayan shi suna kallon shi. Wannan fa ai shi ɗin ne, shi ne Umar ya ji suna faɗa shi ne, ɗan yana eh shi ne. Bayan ya gama sallah ya ce musu to sai kun gaya min dalilin da ake cewa shi ne, menene? Suka ce mun samu bayanin ka a cikin littafin Attaura, akwai wani mutum da aka bayyana mana ka ɗauki siffarsa. Yu'ta ma yu'ta Hizqilu alladhi ahya al-mauta bi iznillah. Shi wannan mutumin wanda zai zo zamaninsa na zuwa, mun karanta siffofinsa, mun karanta a cikin littafi cewa shi wannan mutumin in ya zo Allah zai ba shi ƙarfi irin na Annabi Hizqilu wanda ya taɓa rayar da matattu da izinin Allah Maɗaukaki. Ƙarfin da Allah zai ba shi yana kama da na wancan annabin Allah Hizqil. To muna duba ka ko sai muka ga ka ɗauki wannan siffa, kana da siffa ta annabawa. Wannan maganar babu shakka Annabi Muhammad shi kansa ya faɗa masa Sayyidina Umar.
Manzon Allah yake cewa da a ce akwai wani annabi da za a turo bayan na tafi, to da Umar ne. Don haka babu shakka wannan siffa da Umar ya samu, siffa ta annabin Allah, gaskiya ne. Waɗannan Yahudawa sun karanta a littafinsu, suka ce mun gani cewa lalle wani mutum zai taho nan gaba, wannan mutumin in ya zo Allah zai masa wata baiwa, zai ba shi ƙarfi, zai ba shi wata baiwa irin na annabi Hizqilu wanda Allah ya ba shi daman tayar da matattu bi iznillahi ta'ala. Sai Sayyidina Umar ya ce ma najidu fi kitabillahi Hizqil, mu ba mu samu wani sunan Hizqilu ba a littafin Allah. Mu a cikin Alqur'ani ba mu ga sunan wani mutum da ake kiransa Hizqilu ba. Wala ahya al-mauta bi iznillahi illa Isa. Kuma ba mu gani ba a littafin Allah cewa an taɓa samun wani ɗan adam wanda ya raya matattu in ban da annabi Isa. Sayyidina Umar ya gaya musu haka. Don haka ba mu san da wani mutum mai suna Hizqilu ba, kuma ba mu san wani ya taɓa raya matattu ba sai fa annabi Isa. Kala sai suka ce a kada kai musu ya kai Umar. Amma tajidu kafin naku alqur'an a suratul nisa'i Allah ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuh.
Auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان
وآتينا
داود زبورا.
Suka ce ai a cikin littafin naku, littafin Alqur'ani, ba Allah ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyyin min ba'di, mun yi maka wahayi ya kai Muhammad, kuma mun yi wahayi ga annabi Nuhu da annabawa da suka zo a bayan annabi Nuhu, mun yi musu wahayi. Wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbab, mun yi wahayi ga annabi Isma'il, annabi Ibrahim da ‘'ya'yansa, annabi Ismail da annabi Ishaq da jikansa annabi Yaqub da jikokin annabi Yaqub, su ne al-asbab, wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman. Allah ya ce mun yi wahayi ga annabi Isa da annabi Ayyuba da annabi Yunus da Haruna da Sulaiman. Wa ataina Dawuda zabura, mun ba wa annabi Dawuda zabura. Sayyidina Umar ya ce Allah ya faɗi haka a Qur'ani babu shakka. Suka ce to ai a gaba Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka.
Rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasushum alayka.
Kallama Allah.
Wa kallama Allah Musa taklima.
A gaba Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka, akwai wasu manzanni da muka baka labarin su, akwai wasu manzanni da muka baka labarin su min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka, wasu manzannai ba mu baka labarin su ba. Yahudawa sun san Alqur'ani, wallahi sun san Alqur'ani, bijirewa ce kawai ga Allah tabaraka wa ta'ala, hasada ce ta hana su karɓan addinin musulunci saboda annabin bai fito cikinsu ba. Suka ce ma Umar kar ka yi garaje, kar ka karyata cewa an taɓa samun annabin da ya tada matattu wanda kuma ba annabi Isa ba ne. Ko da shike babu annabi Hizikilu a littafin ku Alƙur'ani, kuma a littafin naku an nuna annabi Isa kaɗai ya tada matattu, duk da haka nan kar ka yi musu, domin a cikin littafin naku Allah ya ce wa rusulan lam naqsushum alayka, akwai manzannin da bamu baka labarin su ba ya kai Muhammad. Allah ya faɗa ma annabi Muhammad cewa akwai manzannin da bai gaya masa labarin su ba. Ashe kenan ba kowane annabi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labarinsa ba.
Don haka Umar sai ya saurare su. To na ji wani annabi mai suna Hezekiel ya tada matattu ko? Umar ya ce bala, na tabbatar babu shakka ba duka annabawa ne Allah ya ba da labarinsu ga annabi Muhammad ba. Kala sai suka ce to amma ihya'ul mauta, game da raya matattu ba annabi Isa kaɗai ne yayi ba, fa sanuhaddisu ka za mu baka labari, ka saurara. Inna bani Isra'ila waqa'a alaihimul waba'u, banu Isra'ila annoba ta saukan musu a wata alƙarya da ake kiranta Dawardan. Dawardan tana gabacin Damascus. Da dadewa banu Isra'ila Allah ya tura musu annoba, domin ita annoba ɗin nan babu shakka hadisai sun inganta daga annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce annoba da kuke gani wata azaba ce a zamanin farko. Idan Allah zai hallaka wata al'umma sai ya tura mata wannan azaba, kuma waɗanda ake hallaka su da wannan azaba su ne banu Isra'ila. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari. A dalilin tsagerancin banu Isra'ila Allah Maɗaukaki ya halicci annoba yake tura ta gare su. Idan kafircinsu ya tsananta sai Allah ya tura musu ita ta hallaka su. Ta gama aikinta, to amma kuma tana nan a duniya har yanzu. Saboda haka in ta motsa sai ta bi wata ƙasa, to duk ƙasan da ta ratsa sai ka samu mutane sun mutu. To amma tun da yake zuwanta duniya ba a dalilin ku ba ne, ba dalilin ku ne Allah ya turo annoba ba, dalilin wata al'umma ce kuma an riga an gama yi mata azaba da wannan annoban. To idan annoba ta bi ƙasanku kuma matuƙar kuna musulmai, wanda duk ya mutu ya yi mutuwar shahada, in ji annabi Muhammad. To su waɗancan mutane banu Isra'ila Allah ya tura musu annoba don ta hallaka su. Fakharaja minhum qaumun, wata jama'a suka fita daga garin, hatta idza kanu ala ra'si milin, sun bar garin kamar da mil guda, amma tahumullahu sai Allah ya kashe su. Idan sun fita ne da nufin gudun mutuwa, ai inda za su tafi ma akwai ikon Allah. Fa banau alaihim ha'itan hatta idza baliyat ajlaw والذين كانوا أقاموا وهم بضعة وثلاثون ألفا. Waɗanda suka saura a cikin garin kamar mutum 30,000 ne. Akwai riwayoyi daban-daban, in ka duba Zadul Masir littafin Ibn al-Jawzi mujallar na farko shafi na 288 da Tafsirul Bahar al-Muhit a mujallar na biyu shafi na 250. An ce adadin mutanen da aka hallaka mutum 3,000 ne. A wata riwayar aka ce 8,000, wata riwaya aka ce 37,000, wata riwayar aka ce mutum 40,000, har dai wasu na cewa 70,000 ne, wasu kuma suka ce mutum 180,000 ne. Har dai aka samu labarin da ke cewa mutanen da Allah ya hallaka su sun kai mutum 600,000. Abinda dai Allah ya faɗa mana ya ce waɗannan mutane sun fita daga gidajensu wa hum ulufun, suna dubun dubata. Malamai suna cewa ba a cewa ulufun sai abin da ya ɗara mutum 10,000. Ala kulli halin waɗannan mutanen sun fi mutum 10,000. Ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi. Sun fita daga gidajensu don gudun mutuwa. Fa nazalu fihi, wato bayan waɗancan mutane da suka fita annoban ta kashe su, waɗannan da suka saura a cikin garin sai suka yi katanga suka raba tsakaninsu da waɗancan, da tunanin ko annoba ba za ta tsallako ba. Waɗannan da suka saura a cikin garin sai ya zamanto su ma suna ta ƙoƙarin su ga yadda za su fita don su guje ma wannan hallaka ɗin. Allah Maɗaukaki sai ya turo mala'iku guda biyu, mala'ika guda ya tsaya a saman kwari, ɗaya mala'ikan kuma ya tsaya a ƙasa, domin garin yana tsakanin duwatsu ne. Waɗannan mala'iku guda biyu sai suka yi kururuwa, Tururuwan da suka yi nan baki ɗaya mutanen garin sai suka hallaka. Waɗannan Yahudawa suke ba mu Sayyiduna Umar labari. Mala'ika guda ya zauna a saman dutse, dutsen da yake sama da garin. Ɗaya mala'ikan ya zauna a kan dutsen da yake ƙasa da garin. Fanadahum an mutu, waɗannan mala'iku suka yi kira suka ce mutanen garin nan ku mutu, famatu kaf sai suka mutu. Fa makasu ma sha Allah. Waɗannan mutane sun zauna gwargwadon abin da Allah ya nufin za su zauna. A cikin tafsirin Ibn al-Jawzi, bayanin da ya kawo Zadul Masir, mujallar na farko shafin 288, ya ce waɗannan mutane bayan sun halaka da kamar kwana 7 zuwa 8, sun marra bihim nabiyyu, sai ga wani annabi ya zo wucewa ta garin, sunansa Hezekilu. Fara'a tilkar ibam, ya ga kasusuwa a gari ko ina. Ga waɗancan da aka hallaka, annoba ta hallaka a can waje da gari, nan kuma ciki ga waɗannan kasusuwa ko ina. Fa waqafa muta'ajjiban, ya tsaya yana ta mamaki ne kasirati ma yara minhum, saboda yawan kasusuwa da yake gani, wato yawan gawayyaki da suke kwance a gurin suna rubewa. Fa auha Allahu ilaihi annadi, Allah ya masa wahayi. Ya zo ya tsaya yana ganin kasusuwa kaɗai suka saura. Don haka kenan riwaya ta farko da aka samu a cikin littafin al-Imam Tabari, littafin tarihinsa, cewa waɗannan mutane sun daɗe kafin annabin ya iso gare su. Fa makasu ma sha Allah, wannan riwaya ita ce mafi inganci. Sun zauna sun daɗe kafin annabin ya iso, shine Hezekiel. Tunda an ce sun daɗe kenan sun kai ga ruɓewa, ba abin da ya saura sai kasusuwa. Ya zo ya ga kasusuwa yana ta mamaki. To riwaya ta farko suke cewa ya roƙi Allah ya ce, ya Ubangiji, me ya hana ka raya waɗannan mutane don a samu mayawatar masu ibadanka, a samu su bauta maka? Fa'auha Allahu ilaihi, Allah ya masa wahayi, annabi Allah ya ce masa kai kira, ka ce ayyatu hal izamu, ya ku kasusuwa, inna Allah ya amuruki an tajtami'i, Allah yana umurtanki ya ke kashi, Allah wato ya kai kashi, Allah yana umurtanka ka tara kanka. Fajtama'atul izamu, sai kasusuwan nan suka haɗu, min a'lal wadi wa adnahu, ta ko ina dutse, saman dutsen da kasan dutsen, kasusuwa sai suna taruwa. Hatta in tazaqa ba'daha bi ba'd, har dai sashi na haɗuwa da sashi, wannan kashi ya zo ya haɗe da wannan. Kullu azmin min jasadin iltazaka bi jasadihi, kowane kashi na jiki yana haɗewa da wurin da yake dama can a jikin, a wannan jikin. Fasarat ajsadan fi min idami, sai ga halitta ta ɗan adam an riga an gama ta, kasusuwa sun haɗe wuri guda, sai dai kuma la lahma wala dama, ba a riga an saka nama ba kuma babu jini a jikin. Bayan an gama wannan, summa auha Allahu ilaihi, sannan Allah ya sake masa wahayi. Annadi, Allah ya ce masa kai kira, ayyatuhal idamu inna Allah ya'muruki an taktasi lahman, ya ku kasusuwa, Allah yana muku umarni ku suturta, wato ku suturta da nama. Faktasat lahman, sai naman jiki yana tsurowa yana lulluɓe kasusuwan jikin. Summa auha Allahu ilaihi annadi, Allah ya sake masa wahayi, ka sake yin wata kiran ka ce ayyatuhal ajsadu inna Allah ya'muruki an taquli, ya ku jikuna, Allah yana umurtan ku ku miƙe tsaye. Wannan annabin yana faɗin haka, fa bu'isu ahya'an, sai ga mutanen garin kaf sun miƙe duka sun tsatsaya suna da rai. Faraja'u ila biladihim, sai suka koma ƙasashen su, bi ma'ana suka koma garin su, waɗanda suka nemi gudu suka dawo. Fa aqamu la yalbasuna thawban illa ma kana alaihim kufnan dasma, sai dai kuma waɗannan mutane ba su saka wani kaya sai dai abin da ya shafi kaman jinsi na likafani. Ya'rifuhum ahlu zalika zaman, mutanen wannan zamani suna iya gane su, suna bambanta su.
Annahum qad matu, suna da alama ta waɗanda suka taɓa mutuwa, sun ma'aqamu, daga baya aka tada su, hatta atat alaihim ajaluhum ba'da zalika, har dai ajalin su yazo. A bayan haka a labarin ake cewa har ma suna da wani ƙarni na musamman, kuma duka 'ya'yan da suka haifa har zuwa zamanin Sayyidina Umar ɗin nan suna da irin wannan ƙarni da suke gado daga kakannin nasu. Mujahidi ke cewa kana kalamuhum hina bu'isu an qalu, lokacin da aka tada su daga mutuwa, maganar da suke ita ce subhanakallahumma rabbana wa bihamdika la ilaha illa anta. Wannan ita ce kissa da al-Imam Tabari ya kawo a littafin tarihinsa. Kuma babu shakka kamar yadda waɗannan Yahudawa suke faɗa, labarin yana cikin Attaura. In ka duba Bible, littafin Ezekiel, Sura ta 37, shi wannan annabin Hezekiel shine Ezekiel. To amma kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa ne, lokacin da yake sallah ya ji suna hira, a huwa huwa? Qala na'am. Wane shine wannan fa? Yace eh shine. Bayan Umar ya tambaye suke cewa ai wani annabi ne najidu fi kitabillahi Hezekiel, wani annabi ne a littafin Allah muka samu sunansa Ezekiel, shine Hezekiel da Larabci. Annabin Allah a littafin Allah sunansa Ezekiel, ya kuma raya matattu. Nan take Sayyidina Umar ya ce la ma najidu fi kitabillahi Hezekielu, ba mu samu Ezekiel ba a littafin Allah, wala ahyal mauta bi iznillahi illa Isa. Ba mu da labarin wani ya taɓa raya matattu in banda Annabi Isa, in ji Sayyidina Umar. Wannan magana ita ce mafi inganci. Babu shakka wannan labari yana cikin Bible. Akwai wannan annabi mai suna Ezekiel kuma ya tada matattu ne. In ka duba wannan chapter za ka gani. Amma kai a matsayinka na musulmi bai kamata ka ɗauki maganar ba, kuma bai kamata ka ƙaryata ta ba. Kada ka ƙaryata ta domin ba ta saba abin da ya zo a cikin ayar Allah ba. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum. An taɓa yin wata al'umma a zamanin da waɗanda Allah Maɗaukaki ya hallaka su kuma ya tada su, bayan ya kashe su ya ba su rai. Don haka in ka samu irin wannan kissa a cikin Bible kar ka ƙaryata. Cewar wani annabi mai suna Hizikilu fa bai kamata ka gaskanta ba, domin babu shi a cikin littafin Allah kuma babu shi a hadisin Annabi Muhammad. Babu wannan suna. Na'am, babu shakka Allah ya faɗa wasu manzanni mun baka labarin su kuma wasu ba mu baka labarin su ba. Allah Maɗaukaki ya faɗa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai kuma ba a faɗa masa cikin waɗanda ba a gaya masa ɗin ba akwai wani mai suna Hizqil. To wasu na cewa, wasu malamai suna cewa ita wannan aya kamar yadda waɗannan Yahudawa suka ba wa Umar labari, to haka nan abin yake dai, wanda galibi mafi yawan malaman tafsiri abin da suka ɗauka kenan. Amma in ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi a mujallal na 2 shafi na 195, yace innahum farru min al-jihadi, ba kamar yanda waɗancan Yahudawa suka faɗa bane. Babu shakka an taɓa samun wasu mutane da Allah ya hallaka dubun dubata a zamanin da, amma ba wai don sun yi gudun annoba bane, sun yi gudun jihadi ne. Lamma amarahum ala lisani Hezekiel, a wannan lokaci shi wannan annabin Ezekiel ya umarce su ku zo mu tafi yaƙi. Fa khaful mauta, ba su tsoron mutuwa, bil qatl fil jihadi, fa kharaju min diyarihim. Mutanen garin dubun dubata suka fita suka gudu, wasu ba su son su mutu. Fa amatahum Allah, shine Allah ya kashe su can inda suka koma din. An ce ku je jihadi ba ku son mutuwa, to inda duk kuka je Allah yana iya kashe ku. Li yu'arrifahum annahum la yunjihim min al-maut shay'un, saboda Allah ya nuna musu cewa ba abin da zai iya kare su, ba abin da zai iya tseratar da su daga mutuwa. Sannan daga baya Allah ya tada su da rai, wa amarahum bil jihadi. Bayan Allah ya sake tada su din, shine aya ta gaba Allah yake cewa wa qatilu fi sabilillah, don haka ku tafi yaƙi a hanyar Allah. Wato dai Ba wai mutanen nan sun yi gudun annoba ba ne, jihadi ne suka yi gudu, Allah ya kashe su, ya sake tada su. Bayan ya tada su, aka yi musu umarni wa qatilu fi sabilillahi wa alamu anna Allaha sami'un alim. Ku tafi yaƙi a hanyar Allah, kuma ku sani lallai fa Allah mai ji ne, Allah masani ne.